Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Hukumar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugabanta, wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ta yi wani taro a babban birnin Najeriya Abuja tare da wakilanta daga wato ƙasashe daban-daban a Afirka ta Yamma. A taron tattaunawar da suka yi, sun yi batu a kan tsige Bazoum a matsayin shugaban ƙasar Nijar da kuma yadda sojoji suka yi juyin mulki. ECOWAS ta tattauna batutuwa masu matuƙar muhimmanci, inda ta yi kira ga sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar da su gaggauta maida sakin Bazoum tare da maida shi kan kujerarsa a matsayinsa na shugaban ƙasa. ECOWAS ta bayyana cewa babu wanda ta sani a matsayin halattaccen shugaban ƙasar Najeriya illa Muhammadu shugaban Nijar illa Muhammadu Bazoum. Muhammadu Bazoum dai shi ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar wanda ya ci zaɓensa ƙarƙashin jagorancin siyasa bayan da al'ummar ƙasar Nijar ɗin sun rattaba mishi dubban ƙuri'u, sannan kuma ya yi mulki na tsawon shekara 2 aƙalla, kafin a samu wasu daga cikin jagororin sojojin da ke tsare ƙasar Nijar ɗin su yi masa juyin mulki. Bazoum dai a yanzu haka yana tsare a hannun sojojin Nijar ɗin, inda tuni aka bayyana sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin a ƙarƙashin mulkin soja. Hukumomi daga ƙasashe daban-daban sun yi Allah wadai da wannan juyin mulki da sojojin Nijar suka yi wa Muhammadu Bazoum. A nan dai hukumar ECOWAS ɗin, wadda take ɗauke da ƙasashe da dama, sun ɗauki matakai tare da baiwa hukumomin sojojin Nijar wa'adi na kwana 7 domin su janye daga mulkin sojan da suka ƙaƙaba wa Nijar ɗin, bayan nan kuma su mayar da Bazoum a kan kujerarsa. Hukumar ECOWAS ta bayyana cewa babu wani wanda ta sani a matsayin halattaccen shugaban ƙasar Nijar face Muhammadu Bazoum, saboda haka suna dab da ɗaukar mataki na bindiga idan har tsofaffin da kuma sabbin shugabannin ƙasar, wato sojojin da suke mulkar ƙasar a yanzu, ba su miƙa ragamar mulki ga sanannen shugaban ƙasar da ya kasance zaɓaɓɓe a Nijar ɗin ba. Bola Ahmed Tinubu da ya kasance shugaban wannan ƙungiyar ta ECOWAS, ƙungiya da ta kasance ƙungiyar bunƙasa tattalin ƙasashen Afirka na Yamma, ya bayyana cewa a cikin tsare-tsaren da suka yi, suna kira ga hukumomi a Nijar, wato sojojin da suka yi juyin mulki, da su miƙa wa Bazoum mulkinsa cikin kwana 7 da ke zuwa nan gaba. Idan kuwa suka gagara yin haka ɗin, lallai-lallai hukumar ECOWAS za ta yi gamayyar sojoji domin ta tunkari sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum ɗin, domin ta tabbatar da ta yaƙe su tare da ƙwace mulki daga hannunsu domin ta mayar da shi hannun da ya dace. Bazoum dai ya kasance shugaban ƙasar da al'ummar Nijar suke so sosai. A yayin da aka kifar da gwamnatinsa, al'ummomi mazauna Nijar ɗin na yankuna daban-daban, birni da ƙauye, sun fito sun yi zanga-zanga, inda har aka samu wasu daga cikin al'ummar mazauna babban birnin Nijar ɗin, wato Yamai, suka fito suka yi wata zanga-zanga tare da yin wani atisaye da kuma yin yunƙurin kutsawa gidan gwamnati domin ƙwato Bazoum daga hannun sojojin da suka kifar da gwamnatin tasa. Sai dai kuma kasancewar ba su da wani ƙarfi na makami a hannunsu, tuni sojojin suka fatattake su, inda suka raunata wasu suka kuma watsa taron gabaki ɗaya. Hakan ne dalilin da ya janyo al'umma a ƙasar ta Nijar suka kasa yin nasarar ƙwato shugaban nasu da suke so kuma suke ƙaunarsa. A yanzu haka dai hukumar ECOWAS ta bayyana cewa nan da kwana 7 idan ba a maidawa Bazoum mulkinsa ba, za su wato tura sojojinsu domin su fatattaki sojojin da suka yi juyin mulkin. A yanzu haka dai an umarci hafsoshin sojojin ƙasashen da suke ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS da su yi gaggawar taruwa, su yi wani taro, su yi mitin ɗin gaggawa domin ganin inda za su ɓullo wa lamarin yaƙin da za a fara nan gaba kaɗan da zarar dai sojojin ba su miƙa mulkin wa Bazoum ɗin ba. A ɗaya ɓangaren kuwa, hukumar ECOWAS ta ƙaƙaba wa ƙasar Nijar takunkuma kala daban-daban. Da farko dai hukumar ECOWAS ɗin ta haramta wa ƙasar Nijar zirga-zirga da duk Wani abin da ya shafi tafiye-tafiye a sararin samaniya, inda ta haramtawa jirage ta sauka da tashi, sannan kuma ta kulle dukkanin sararin samaniyar Nijar, babu wani abu da zai gitta a sararin samaniyar nata a yanzu haka. Baya ga wannan kuwa, hukumar ta ECOWAS ta ƙara rufe bodojin Nijar ta kowane wato fanni, kasancewar Nijar ɗin tana tsakiyar ƙasashen, ta ko'ina ta yi bodoji da su. Hukumomin wato na ƙasashen ECOWAS ɗin sun sanya wa Nijar takunkuma na tattalin arziki da kuma shige da fice ta bodojin ƙasa da na sama da na ruwa da ko'ina da ko'ina, wanda kuma a yanzu haka ana ganin cewa nan ba da jimawa ba wannan takunkuma za su yi matuƙar tasiri da kuma kawo matsi a cikin rayuwar al'ummar Nijar ɗin gabaki ɗaya. Saboda haka ne ake ganin cewa sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum, idan dai sun yi haka ne domin neman ci gaban ƙasa, to yana da kyau su gaggauta miƙa mulkin tun kafin su sanya al'ummar Nijar cikin halin ƙaƙa-ni-kayi na yunwa da kuma tsananin rashin abinci da kuma rashin abubuwan masarufi na more rayuwa, domin kuwa Nijar ba ta buga wa mafi yawancin abubuwan da suke wato cin abinci da su, komai an fi dogara da shigo da su daga maƙwabtan ƙasashe. A yanzu haka kuwa, kasancewar an ƙaƙaba wa ƙasar takunkuma, da zarar sun cinye abubuwan da suke da akwai a cikin ƙasar, nan gaba shigo da wasu sabbin abubuwan zai yi musu wahala sosai. Ko da kuwa an samu hanyoyin da za a shigo da abubuwan masarufin na more rayuwa ta ɓarauniyar hanya, to lallai al'ummar Nijar ɗin za su fuskanci ƙalubale na tsadar rayuwa, kasancewar za a fi shan wahala da kuma kashe kuɗaɗe wajen shigo da abubuwan ta hanyoyin da wato ba su dace ba. Sannan kuma hakan yana da matuƙar hatsari, domin za a iya shigo da abubuwan abinci da abubuwan masarufi na more rayuwa wanda gwamnatin ba za ta iya tantance ingancinsu ba, wanda kuma suna iya haifar da matsaloli wa lafiyar al'ummar da ke zaune a cikin Nijar ɗin. Mene ne ra'ayinku dangane da matakin da hukumar ECOWAS ta ɗauka a kan kujerar Bazoum a Nijar? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section na wannan bidiyo. Mun gode da kasancewarku a tare da mu.